السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɗan uwa musulmi, za mu ci gaba da wannan karatu mai albarka ga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, daga nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna cikin wannan fasali da ke bayani game da haramcin wato ayyuka na alfasha iri daban-daban. Allah muke roƙo da ya kare mu daga gare su. Kuma a inda muka tsaya za mu tashi a yau, za mu tashi inda yake cewa ƙala, ya ce, wa'alam, ka sani, annan su al-khatima, lalle mummunan ƙarshe, a'adana Allah ta'ala minha, Allah ya tsare mu daga faɗawa cikin mummunan ƙarshe. Ma'ana shine yana daga cikin abin da zaka ji muke yi, muna addu'a Allah ya azurta mu da samun wato kyakkyawan ƙarshe, ko mu dinga cewa Allah ya sa mu cika da kyau da imani. To ana nufin kyakkyawan ƙarshe. Yana daga cikin mummunan ƙarshe a ce mace ce ko namiji ne da suke yin aikin alfasha su mutu suna kan wannan aikin. Kaga wannan an yi mummunan cikawa, domin an babbaya da ƙura. Ko mace ko namiji, wani ya mutu a halin da yake wani aiki na alfasha, shan giya ko shan ƙwayoyi ko yin zina ko yin luwaɗi ko yin maɗigo ko yin wasu abubuwa wanda ke nuni game da ɓacin tarbiyya, mummunan aiki, aiki mai muni. Kaga ba abu ne mai daɗi ba. Mun gane ko? Amma Allah ya ma mutum arziki a ce ai yana cikin sallah ya mutu, ba ƙaramin nasara ba ne ba. Mun fahimta ai ko? To kuma a yanzu a zamani akwai wani ƙari. Ƙarin shine a ce mutum yana browsing, yana nemo ɓangarori na fitina, yana kallon tsiraici ko wani abu mai kama da haka, mutuwa ta iske shi, aka zo aka taras. Kaga shi ma asiri ya tono kuma abu ya yi muni. To shi yasa duk yana daga cikin abubuwan da ya kamata da a kiyaye a kuma tsare. To yake cewa kafin mu shiga wannan karatun, ya ce fa min hadha khafa salaf min adh-dhunub, dan wannan dalilin ne magabata suka ji tsoron zunubai, an takuna hijaban bainahum wa bainal khatimati husna, dan kada zunuban su zamanto su suka sha makance tsakaninsu da kyakkyawan ƙarshe, kyakkyawan cikawa. Zunubi suna iya sha makance tsakanin mutum da kyakkyawan wato cikawa, ko mu ce kyakkyawan ƙarshe. La takunu liman istaqama zahiruhu wa saluha batinuhu. Mummunan ƙarshe ba sa faɗa ma wanda bayanan shi ya tsayu, ɓoyen shi ya gyaru. Mummunan ƙarshe baya faɗa ma irin wannan wanda bayanan shi ya tsayu kan addini, wato abu ne da mutane suke sha'awa, ya zama abun koyi. Yin sallah a sahun gaba, karatun Ƙur'ani, yin sallar nafilfili, kowa ya san shi da wannan. In ya zo masallaci za a ce yana daga cikin lokacin da ba a neman shi don yana masallaci, sai dai bayan ya yi da sallah. Saboda haka in kana buƙatar shi sai ka jira shi. Yana daga cikin ɗabi'un shi ya taho masallaci. To kaga nan mu ma sai mu dage, domin akwai wani kuma abu da ake yi, Wasu za su shigo cikin masallaci kuma suna browsing fa. An yi sallan magariba, za a yi sallan isha, amma suna ci gaba da browsing. To amma da za ka gane, da ma tafiya kai gida kawai. In ka tafi gida aka kira sallah sai ka dawo. Domin me? Wannan abun da kake tunanin ka samu na falala bayan an yi sallamar sallah, ka tsaya jiran sallar da ke gaba, to ba ka ciki, saboda wannan aikin da kake yi na browsing. Domin abin da ya zaunar da kai, ba ka zauna ne domin ka ji karatu ba, domin inda kana jin karatu ne to da baka raba hankalinka biyu ba. To ka ga me amfanin ka zauna a masallaci? Gara da gida ka tafi. In ka tafi gida aka ƙara kiran sallah ka dawo, ya fi maka alheri. Mun fahimta ai ko? To amma kana masallaci, ta yi ma kana chatting, a turo ma magana ka tura. Eh, a ba sai an nuna ba dai, ina dai ai kunnen shi yana ji ma yana yi ai. Kuwa gara dai mutum ya tafi gida da dai ya zauna a masallaci. Ka zauna a masallaci kana chatting a cikin masallaci, to bai kyautu ba. Gara mutum ya bari ya zamanto akwai wani ɗan lokaci da ka ware ma kanka, saboda karatu ne. In dai ka zauna a masallaci ne kana sha'awan zaka saurari karatu, to Allah bai sa ma zuciya biyu ba. Ba zai yi kuma ana karatu kana wannan ba, kana chatting, kaga ba za ka taɓa sauraron karatun ka fahimce shi ba. Ya kamata ka yi ma kanka lokaci, a ce akwai wani lokaci da na ware shi, wannan lokaci ne na Allah. Duka duka ba za mu yi awa ɗaya ba zaman da za mu yi, duk da muna ɗan ƙara, to ba za mu yi awa ɗaya ba. To amma har in mutum ya zo zauna yana chatting misali, to ba ya cikin abun nan da ake samu, shi ba ya ciki. Gara ma da gida ya koma gida ka je kai wasu hidindimu, ya fi maka sauƙi. To shi yasa sai mu yi ƙoƙarin kiyayewa. Ma sumi'a bi hadha, ba a taɓa jin wannan ba, mutumin da wato bayanan shi ya tsayu kan daidai, bayan bayanan shi ya tsayu kan daidai, sannan kuma ɓoyen shi ya zamanto a tsakanin shi da Allah, Allah ya sani cewa mutumin kirki ne. Wala ulima bihi, ba a taɓa sanin ire-iren wayannan ba sun faɗa cikin mummunan ƙarshe. Walillahi alhamdu, godiya ta tabbata ga Allah. Allah maɗaukakin sarki ba zai daƙile ka ba, matuƙar kana ƙoƙari ka tsayu akan addini, Allah ba zai daƙile ka, sai dai ya taimake ka. Sannan ɓoyenka ya gyaru, Allah ba zai yi watsi da kai ba, Allah zai tsaya maka, babu abin da zai cutar da kai. Wa inna ma takunu, mummunan ƙarshe na tabbata ne liman lahu fasadun fil aqida, ga wanda yake wajen aqida maɓannaci ne, ɓannar shi ta bayyana. Kamar irin waɗannan mutane wanda ba alheri tare da su, irin masu mummunan aƙida kamar 'yan Shi'a, kamar waɗanda ake ce ma wanda ba su yadda da Ƙur'ani ba, su ne ake ce ma 'yan ƙur'aniyun. Ni fassarar su a wurina ba su yadda da Ƙur'ani ba. Dama su yawanci, kamar yadda na ji wani ya faɗi labari, na ce ni ko na yarda da labarin nan. Ya ce akwai wani daga cikinsu wanda ya yi tashan zagin mutane tun ana wa'azin Izala, zai dinga zagin mutane, yana cin mutuncin mutane. Ya ce to wallahi idan an tafi wa'azin ƙasa zai nemi duk inda gidan giya yake, ya je ya nemi ƙwaya, sai ya yi tatil da ƙwaya, ya zo ya dinga jujjuya ido, yana zage-zage, yana abubuwa. To shi yasa ga yanda ƙarshen su ya wayi gari nan, irin mummunar tafiyar da suke yau a kai. Na ji malamin da ya faɗi wannan, wanda ba a sani ba, tunda ba za a taɓa zaton zai yi ba. Yana cikin wanda za su hau garwa su yi wa'azi, su hana shirka, su hana ɓanna, amma ashe ɗan ƙwaya ne. To sai yanzu ƙwayar sai ya zamanto cewa sai aka saba mishi, sai ya ce shi ko sai ya yi maganin Izala, sai ya karya Izala, sai ya tura wa Izala asiri. To da ya tashi sai ya koma yake faɗa da hadisan manzon Allah, shikenan Allah maɗaukakin sarki sai ya yarbar da shi, sai ya yarbar da shi, ya wulaƙanta shi, ya yi tsawancin kwana na banza, ya zama watsatse mara albarka. Tsawancin kwanan shi bai mai albarka ba, abun duk da ya na alheri ya rusa. Mun fahimta ai ko? To.
To wannan kaga kenan dama dalili dan saboda aqidar tashi ta ɓaci, ko irin hanyar da wani mutum da za a ji, ni dai ban bi ta kanshi, amma ina jin malamai da yawa suna yi, saboda tunda akwai wasu da suke yi sun ɗauke mana nauyi. Wani mutum masussuka, wani maɓannaci shi ma wanda ke jagoranci akan wannan ayyuka na ɓarna a yanzu, ta wajen cewa ba su yarda da Ƙur'ani ba, ba su yarda da fassarar Ƙur'ani ba, da ire-irensu. Aw israrun alal kabira, ko wanda ya doge yana aikata wani aiki daga cikin manya-manyan zunubai. To shi ma za ga cewa in ƙarshen shi ya tashi zuwa irin wannan, bayan ƙarshe mai kyau. In gane ai ko? Ba a ƙarshe mai kyau ire-iren wayannan. Kamar wanda na taɓa jin labarin shi a hayar gasa yake, wato aikin da yake yi, akwai wani mummunan aiki da ya tabbata a kai wanda 'yan uwan shi sun san yana yi, amma mutanen gari ba su san yana yi ba. Amma mutanen gari suna sha'awar shi saboda yana wa'azi, yana kiran mutane zuwa ga Allah. To ashe ɓannar da yake yi ta wuce wasa. Wani lokaci ana sallan isha za a yi ashan, lokacin azumi ne, sai ya fito ya taho nan anguwan can lokacin can baya, sai ya samu mai mashin yake cewa da Allah ka kai ni nan wuraren Kurmin Mashi. Sai ce an riga an yi isha, ba na bin nan hanyar saboda yanayin hanyar yadda take. Sai ce to kai kana ganin ni zan cuce ka? Saboda har rawani ya sa wandon shi irin na sunna, ya ɗage wandon shi ga gemu. Sai shi kuma mai kabu kabun ya ce to eh ba damuwa, wannan ai ba abun da ma za a yi tunani na cutarwa daga gare shi. Ana zuwa aka wuto, kafin a taho kwanan nan ya sa mai bindiga a ƙeya. Dama sai ya duba sabon mashin yake haka, ya karɓe mashin ɗin nan. To shi kuma dama ya gamu da 'yan sanda a hanya. Bayan wanda ya ɓarawo ya wuce da mashin, sai ya bi 'yan sandan nan ya ce ni ne wannan yaron nan da muka yi rikici da ku ce in ba ku kuɗi na hana, ni ne, da Allah ku taimake ni, kun ga wani mai rawani ai shi na goya. To shi ne ya ƙwace min mashin har da bindiga tare da shi gudu. Suka yi magana can aka yi a tara a tara, da yake akwai wasu can a gaba, aka tara aka kama shi. To idan za a iya tuna wani lokaci, lokacin mulkin Maƙarfi yana gwamna, an zo da wasu mutane a maƙabartar Tudun Wada da yawa, za a bi aka birne su, kamar an zo da su ne kawai matattu, aka tona kawai makabarta aka sa su, mutanen gari kuma su suka zo suka tono su, suna ta irin dai rikici ta ina ta daga ina aka kawo mana wannan. Ina kyauta zaton 2002 wannan abin ya faru, ko dai 2002 dai bai kai dai tsakanin daga nan zuwa 2004, domin a daidai lokacin ne ina zuwa makaranta Kaduna Polytechnic, kuma ta wurin na bi. Wannan shine sanin da na yi. To abin da kawai aka yi da aka kama ɗan uwan shi yana Famsec, da aka zo ga wannan cewa ya ce har yanzu duk gatan da na ma baka daina wannan aikin ba. Ina jin an yi lissafi yana da mashin kusan 90 da wani abu, duk kuma ta wannan harkan ya ƙwace su, kuma an sami bindigu ma a gidan shi. Shi dama ɓarawo ne. To kun ga ai bai kyakkyawan ƙarshe ba. To duk wanda ya doge akan wani aiki na muni mai muni, ba aiki na zunubi mai girma, bai tuba ba, to bai yin kyakkyawan ƙarshe. In ya tashi zai yi mummunan ƙarshe. To kun ga wannan shine dalili. Mun gane ai ko? Allah ya kare mu. Wa iqdamun ala al'azaim, da kuma gabatuwa kan manya-manyan al'amura na laifi. Farubama ghalaba zalika alaihi, domin wannan din ya yi su rinjaye shi, hatta nazala bihi al-maut qabla at-tauba, har mutuwa ta lulluɓe shi kafin ya tuba. Fa ya'khudhuhu qabla islahi at-tawiyya, sai mutuwar ta kama shi tun kafin ya gyara abin da yake nannaɗe cikin zuciyar shi. Wa yastalima qabla al-inaba, tun kafin komawa zuwa ga Allah sai yayi karo da wannan laifi da ya kasance ke aikata. Fa yaghfuru bihi shaytan, sai shaytan ya ci riba kan shi. Inda tilka sadma, lokacin wannan karo da lokacin wannan arangama da za a yi.
Wa yaqtatifuhu inda tilka dahsha, lokacin wannan ɗimuwa sai shedan ya fauce shi. Wal iyadu billahi, Allah ya tsare mu. Ala sai ke cewa wa yurwa, an ruwaito annahu kana bi Misr rajulun yalzamu masjidan lil adhani wa salati fihi. Wato al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziya yake cewa akwai masu ba da labari da suka ce an ruwaito wata magana cewa a nan Misra akwai wani mutum da ke lazimtar masallaci domin ya kira sallah ya kuma yi sallah cikin masallacin. Wa alaihi baha'u ta'a, kuma in ka kalli mutumin akwai wato kwarjini na da'a tare da shi, wa nurul ibada, da haske na ibada. Faraka yawman almanara ala adatihi lil adhan, wata rana sai ya hau hasumiya inda ya dai ya saba domin ya yi kiran sallah. Kun san ba zamani na speaker ba ko da in za a yi sallah akan hau ne kan hasumiya. To ya hau hasumiya domin ya kira sallah kamar yadda ya saba. Wa kana tatal manarati daran linasranin, sai zama a ƙarƙashin wannan hasumiya akwai gidan wani kirista. Fattala fiha, sai leƙa gidan wannan kiristan. Fara abnata sahibi dar, sai ya ga ƴar wannan mutumin da ke da gidan. Faftatana biha, sai fituna ta same shi, fituna ta sha'awa irin ta fasikanci sai ta faɗa mai zuciya. Fatarakal azan, sai ya sako bai ma kira sallan ba. Wannan zaila ilaiha, ya shiga gidan. Wa dakhala dara alaiha, ya shiga gidan ya tada ita, ba kowa sai ita. Fa qalat lahu, sai ce mishi: ma sha'anuka, lafiya? Wa ma turidu, me kake so, me kake nema? Qala, sai ce: uriduki, ke nake nema, ke nake so. Qala, sai ce: limaza, sabida me? Qala, sai ce: kade salabtu lubbi, kin sance hankali na, kin tuɓe min hankali, na riga ni yanzu na zame kaman wani kamamme a gare ki. Wa akhadhat bi majami'i qalbi, duk abin da ya tattara zuciyata kin riga kin kame matattarar zuciyata, ban iya haƙura, ko kiran sallan nan ban iya yi, shi sa na bar shi na taho. Qala, sai ta ce: la ujibuka ila raibin abadan. Kai da Allah kai shiru, ni dai in kokwantanka ne wannan kokwanto ba zan taɓa amsa maka shi ba har abada, domin wannan ai kokwanto ne, ba da gaske kake yi ba. Mun gane ko? Ƙala, sai yake cewa, sai ce mata: atazawwajuk, zan aure ki. Ƙala, sai ta ce: anta muslimun, ai kai musulmi ne, wa ana nasraniya, ni kuma kirista ce, wa abi la yuzawwijuni minka, ko babana ba zai baka ni aure ba. Ƙala, sai ya ce: atanassar, sai in zama kirista tun daga dalili. Ƙala, sai ce: in fa'alta af'al, in ka zama kirista zan aure ka. Fatanassarar rajul, sai mutumin ya zama kirista. Ya ce me ake faɗa a zama kirista? Aka gaya mai, ya faɗi, ya ce ya zama kirista. Liya tazawwaja, dan ya aure ta. Wa aqama ma'ahum fi dar, yayi zaman shi nan cikin su, cikin gidan. Falamma kana fi asma'i dhalika al-yawmi, a tsakiyar wannan yinin yayin da ya kasance, raqa ila satahin, sai ya hau ɗakin, kana fi dari, da ya kasance cikin wannan gidan, ya hau ɗakin ɗin gidan, shikenan juwa ta kama shi, fasaqata minhu, sai ya faɗo daga ɗakin ɗin wannan gidan, famata, ya mutu. Kaga ya mutu akan kafirci, saboda ya zama kirista. Falam yazfur biha, amma nasaran nan bai samu nasara tare da ita ba, dan ba kai ga an yi auren ba. Wa fatahu dinuhu, kuma addinin shi kubuce mishi. Kun ji inda abubuwan suke kenan. Ga wannan ba karamar asara ba ce ba, duk abin da ya na baya ya zame banza. Mun fahimta ko? Allah ya kare mu. Qala, yake cewa wa yurwa, an labarto, anna rajulan, wani mutum, Ashika shakhsan, yayi begen wani, fashadda kulfuhu bihi wa tamakkana hubbuhu min qalbihi, kuma sai ya zamanto cewa hakan ya tsananta da shi, ya kuma samu zuciyar shi ta samu karbuwa, ko kusan shi ya samu karbuwa daga zuciyar shi, hatta waqa'a alaman bihi wa lazima al-firasha bisababihi, har sai da ya auku a matsayin raɗaɗi da shi, ya kuma lazanci shimfiɗa saboda shi. Wa tamanna dhalika shakhsu alaihi, shi kuma wannan mutumin yaki, wa shadda nafaruhu anhu, kuma guje mashi ya tsananta. Falam tazalil wasa'itu yamshuna bainahuma hatta wa'adahu an ya'udahu. Saboda haka wanda suke tsakani ba su gushe ba, suna ta kai kawo a tsakaninsu har sai da ya mishi alƙawari na zai dawo. Fa akhbara bidhalika al-ba'is, sai bayar da labari da wannan wanda ya ɗebe ƙauna. Fa farya yayi farin ciki, wa shadda sururuhu, kuma farin cikin shi ya tsananta. Wanjala ghammuhu, bakin cikin shi ya kware. Waja'ala yantaziru lil mi'ad, sai ta sauraron alƙawarin allazi darabahu lahu, wanda ya sa mishi. Wa bayna huwa kadhalika, yana nan haka. Idh ja'ahu sa'i bainahuma, wanda ke yunkuri a tsakanin su ya zo, fa qala, sai ya ce innahu wasala ma'i ila ba'd at-tariq, ya zo tare da ni zuwa ga wani ɓangare na hanya. Wa raja'a, ya dawo. Faraghibtu ilaihi wa kallamtuhu, na yi kuma kwaɗayin hakan a gare shi, kuma na mai magana. Fa qala, sai ya ce annahu zakarani, ya tuna ni, wa fariha bi, kuma ya farin ciki da ni. Wala adkhulu madakhilar raibi, sai dai ni ba zan shiga mashigan wato kokonto ba. Wala a'ridu nafsi limawaqi'it tuham, kuma ni ba zan kai kaina ga abubuwan tuhuma ba. Fa awattuhu, sai na koma mishi, fa abayaki wansarfa, ya juya. Falamma sami alba'isu zalik, yayin da shi wanda ya ɗebe ƙaunan ya ji haka, asqata fi yadihi, sai ya kayar a hannun shi. Wa'ada ila ashadda, ya komo zuwa mafi tsanani, ila ashaddi mimma kana bihi, zuwa tsananin da ya kasance tare da shi. Wa badat alaihi ala imul maut, alamomin mutuwa suka bayyana gare shi. Wa ja'ala yaqulu fi tilka hal, sai ya fara cewa cikin wannan hali: ya salmu ya rahatal alili wa ya shifa'al mudnafi an nahili. Ma'ana ya salmu, ya mai kuɓuta, ya rahatal alili, ya hutawan mara lafiya ko mai illa, wa ya shifa'al mudnafi an nahili, ya kuma warakan wanda yake cikin wato rama. Ridaka asha ila fuadi min rahmatil khaliq jalili. Yace ridaka, neman yardanka, asha yafi ban sha'awa, ila fuadi, zuwa ga zuciyata, na fi sha'awa haka ma, min rahmatil khaliq, daga rahaman mahalicci, aljalili, wanda yake mai girma. Fa qultu lahu, sai na ce mishi: ya fulan, ya kai wani, ittaqillaha, ka ji tsoron Allah. Qala, sai ce: qad kana, ya tabbata. Fa qumtu anhu, sai na tashi na rabu da shi. Fa ma jawastu baba darihi, ban bar ƙofar gidan shi ba, hatta sami'tu sayhatal maut, har sai da na ji kuwa ta mutuwa. Fa iyadhan billahi, neman tsari ya tabbata ga Allah, min su'il aqiba, daga mummunan ƙarshe, wa shu'umil khatima, da kuma shu'umcin wato cikawa. Shi wannan ya rabu da Allah, ya komo yana ganin cewa wannan Allah ya fiye mai Allah. Wato wannan kamar irin masu wato kamar ɗazu Alhaji Lawan ne ka turo min wani abu ko, wato wai shegantaka ma har ta komo ga in za a yi sallah, wai kamar yadda ake cewa Allahu akbar, wasu sai su ce wai Barhama akbar. Jami'i suka haɗa fa, wasu shaiɗanu ne tatattun yan iska suka haɗa jam'i na za su yi sallah. A cikin sallar nan suna roƙo irin roƙon da Allah ake wa, amma duk in sun tashi faɗa sunan Barhama suke faɗi, Barhama akbar. Sai kuma ko a canza ɗayan sunan a ce Inyas. Duk da wannan abu nan ɗin, shedancin ya kai ga shedanci. Allah maɗaukin sarki ya kare mu.
Faslun, rabewa. Yace uqubatul liwat, sai uquba ta liwaɗi. Yace walamma kanat mafsadatul liwati min a'zamil fasad, yayin da ɓanna ta luwaɗi ta zama tana daga cikin mafi girman ɓanna, kanat uqubatuhu fi dunya wal akhirah min a'zamil uqubat. To azabar da ake yi ma mai luwaɗi a nan duniya da ma gobe kiyama, to yana daga cikin mafi girman azaba, azabar da ake musu. Mun fahimta ai ko? Sai dai kuma jama'a, ko za mu bar wannan karatun zuwa sati mai zuwa, da yake ma zan ɗan kintsa kafin sallan, kafin na'am, eh, zan ɗan kintsa kafin sallan isha insha Allah. Ai gobe muna da karatun ko? Eh, insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Insha Allah.
Oh, wannan ne smoke.